ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 7 ga watan Ramadan, shekara 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na iyaye mata a garin Kumo Akko Local Government, a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar. In za ku iya tunawa, muna tattaunawa ne akan hukunce-hukuncen mata dangane da fitar da zakka da sadaka. Yau za mu fara akan me hukuncin mace ta ɗebi abincin gidan mijinta ta ba da sadaka. Ya halatta ko bai halatta ba? To ya halatta, kuma Allah zai ba ta lada ta yi sadaka da abincin gidan mijinta, abincin da ba nata ba, kuma Allah ya ba ta lada? Na'am, Allah zai ba wa mace lada idan ta ba da sadakar abinci wa danginta ko ‘yan uwanta ko maƙotanta ko abokananta da suke da buƙata. Idan ta ciyar da su daga abincin mijinta, amma ba da niyyar mugunta ba, ba kuma da niyyar ita ba. Hadisi ya zo, Imam Bukhari ya ruwaito da Imam Muslim su ma sun ruwaito daga Ummu Salama, Allah ya dare ita, ta ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, aliya ajarun an unfiqa ala baniya ko ala bani Abi Salama, ina da lada idan na ciyar da 'ya'yan Abi Salama? Inna ma hum baniya, ai 'ya'yana ne, ko da ba ni na haife su ba, amma 'ya'yana ne. Wanda Allah ce an fiƙi alaihim falaki ajrun ko falaki ajrun ma anfaqti alaihim, ki ciyar da su, kina da ladan abin da kika ciyar da su. Hadisi na biyu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa matar Abdullahi bin Mas'ud, ita ce Zainab, da ta ce a yajzi'u anni an unfiqa ala zawji wa aitamin li fi hijri, ya halatta in ba wa mijina zakka kuma in ba wa 'ya'yan marayu da suke ƙarƙashina? Annabi ya ce da ita na'am, walaki ajrani, kina da malada biyu, ajrus sadaqati wa ajrul qaraba, ladan sadaka da kuma ladan dangantaka, ladan zumunci. Idan muka lura, akwai wata riwaya daga Maimuna bintul Harith, Allah ya daɗe ita. Wata rana ta yanta wata baiwa, Maimuna ta yanta baiwa, bata nemi izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ranan kwananta annabi ya zo gidanta, sai ta ce ash'arta ya Rasulullah anni ataktu walidati, Ko ka san na yanta baiwa ta ɗin nan? Sai annabi ya ce awa fa'alti, yau kadda kin haka ɗin, yanzu kin yanta ta, wannan baiwa ɗin kin yanta ta, awa fa'alti? Qalat na'am, tace ƙwarai. Qala amma innaki law a'taytiha akhwalaki kana a'zamu li ajriki. Da kin bawa kawunnanki wannan baiwar maimakon ki yanta ta, da kawunnanki kika ba da wannan baiwa da yafi miki lada. Wa ya faɗi haka? Annabi ne ya faɗa. To a nan abin da nake so iyayena mata su gane shine matsaloli kamar haka. Ana zaman lafiya da miji, yana da wadata, yana da rufin asiri, ba laifi ba ne don an ɗebi wani abu na abincin gidansa an ba da sadaka. Kuma galiban a iya fahimta ta, yawanci mata dai suna ba da sadaka ne a gidajen mazajensu ba da niyyar mugunta ba, ba kuma da niyyar keta ba. Galiban in sun yi ma suna yi ne da niyyar a samu lada. To a nan gurin kun ga Ummu Salama ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, matar Abi Salama, Annabi ya bata dama, ya halatta ki ɗauka a cikin abincin gidanki da mijinki ya cefane, ki ba wa miskinai, marayu, maƙota, ki ba wa almajiri, ko mai gidan bai sani ba, ko mai gidan bai sani ba. Kawai dai ya zama an yi da kyakkyawan niyya kuma ba da niyyar mugunta ba. Ya zama gida babu, kina ta aika wa gidan ‘yan uwanki abincin mai gidanki, alhali kuma bai wadace ku ba. To wannan ya zama keta kenan, ya zama mugunta. To wannan bai halatta ba. Ku kula. Yanzu wata zaki gidan akwai yunwa, gidansu ma akwai yunwa, da haka sai ta rinka kwashe abincin gidan mijinta tana aikawa gidan iyayenta da gidan 'yan uwanta. To wannan ba shi ake nufi ba, wannan ya zama akwai mugunta kenan, ba ki da lada kuma kin yi sata ne. Amma wanda ake magana, wanda yake akwai wadata, akwai rufin asiri, kuma akwai hali da iko da za a iya yin haka din, to sai a yi, kuma insha Allah za a samu lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wannan yana nuna mana muhimmancin idan da hali mace ta rinka tara marayu a gidanta, ko maraya ɗaya ko maraya biyu. Saboda kin ga matar Abdullahi dan Mas'ud tana da rufin asiri, tana da wadatarta, amma alhamdulillah bata cinye wadatarta ita kadai ba, ba ita kadai ta cinye ba, ta nemo marayu. Ku mata, ku abun tausayi ne a karan kanku, ku kanku kun fi kowa buƙatar a taimaka muku. Yanzu mace ko aurenta ne ya mutu, tana gidan iyayenta, sai ki ga ta galabaita, tana buƙatar taimako. To ballantana yau a ce yarinya mareniya. Da haka don Allah masu hali a cikin mata, wanda suke da rufin asiri a cikin ku mata, ku taimaka ku rinƙa ɗaukan marayu a gidajenku, kuna taimaka musu, Allah zai taimake ku. Ko dai ki ajiye maraya a cikin gidan, ki haɗa shi da 'ya'yanki, ko ki haɗa ta da 'ya'yanki, ko kuma ki rinƙa bin gidan marayun kina taimaka musu. Ɗauki nauyin uniform ɗinsu na makaranta, a ɗauki nauyin kayansu na sallah, idan ba su da lafiya za a kai su asibiti, a ɗauki nauyin biya musu kuɗin asibiti. Wallahi duka idan kuka sa kanku za ku iya yi, za ku samu lada. Ku yi koyi Da matar Abdullahi dan Mas'ud, Zainab mai sadaka, ku koyi da matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Nana Zainab binti Jahash, Ummul Masakin, ita sunanta ma uwar miskinai, saboda tsabar taimako da agaji ita uwar miskinai ma ake ce mata. Amma yau me yasa mata suke da ruwa? Kowa ta ɓoye nata, kowa tana kukan talauci, kowa tana kukan babu. Kuma gashi an gaya muku falalar ba da sadakan nan. Idan kuka ba da sadaka, kun yanta kanku ne daga wuta. Dan annabi ya ce an nuna masa wuta, ya ga waɗanda suka fi yawa a cikin ta mata ne. Da haka ku taimaka, ku daina faɗa da mazajen ku in sun ɗauko marayu. Akwai matan da mijinsu bai isa ya ɗauko maraya ya taimaka masa ba. Kishi take fafur da maraya kamar yadda take kishi da kishiyarta. A bar maraya da yunwa, a hana a yi masa ɗinkin sallah, a ƙi a yi masa wanka an zai tafi makaranta, a batta da ƙwarƙwata a kanta. Ke kuma 'ya'yanki tas-tas, amma 'ya'yan marayun da suke hannunki kowa ya gansu, ko almajirai sun fi su daraja. Wallahi Allah bai zai barki ba, kuma ke ma naki 'ya'yan za su iya zama marayu wata rana. Wani ya ce yana so zai ɗauko maraya, ko ya ma ɗauko maraya, ya ce wallahi da ƙarfi da yaji matarsa sai da ta kori marayan nan a gidan nan. Ya ce ina da hali, ina da iko, ina da rufin asiri malam, kawai ta jefa marayan nan cikin 'ya'yanta. Matan nan bala'in yau na daban, na gobe daban akan yaro maraya ɗaya. Sai zagi, sai cin mutunci, sai wulaƙantawa, sai nuna bambanci. Ta yi wa 'ya'yanta wanka tas, amma maraya a bashi cikin ƙazanta. Ta ware 'ya'yanta ta ba su abinci mai daɗi, maraya yana waje an kore shi. Idan za ta ba da wani abun sai ta kore shi, sai ta aike shi, sai ta ba wa nata 'ya'yan. Halin ku fa bai da kyau, wallahi wasun ku halin su bai da kyau. Akwai mahassada, akwai masu ƙiyayya, akwai maruwata a cikin mata, akwai masu ɗabi'a mara kyau duka a cikin iyaye mata. Don Allah ku kula, ku kiyaye, ku zama masu mutunci, masu kima, kuma masu neman aljanna da kulawa da marayu. Ki gwada imaninki wata ran idan an yi mutuwa a maƙota, ki ɗauko ɗan, ko jariri ne, ɗauko shi ki haɗa shi da ɗaki ɗan ki rinƙa ba su nono. Nawa nawa ne aka samu maraya? Nawa aka samu maraya shi ya riƙe ma gidan gaba ɗaya? Yaro ne maraya da ya girma, Allah ya masa arzikin da bai yi wa 'ya'yan gidan ba. Sai tuna ai a gidan nan aka riƙe ni lokacin da ubana ya mutu. Da haka shi ya ɗauki nauyin gidan da dangin gidan da kowa da kowa, amma shi ba ɗan gidan ba ne, maraya ne kawai. Kuna raina abin da zai je ya dawo ne nan gaba. Duniyan nan da kuke gani, wallahi Allah kaɗai ya san me zai faru a cikinta. Ku kyautata wa alaƙa, ku yi hali mai kyau da ɗabi'a ta ƙwarai. Matsala ta biyu da za mu karanta yau shine ya halatta namiji ya haɗa zakkarsa ya ba wa matarsa? Jiya mun karanta hukuncin ita mace ta ba wa mijinta zakka. Me muka ce? Ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka? Ya halatta? Eh, ya halatta. To yau kuma za mu karanta, shin ya halatta shi ɗin miji ya dunƙule kuɗin zakka ya baki kuma kina matarsa? Amsar ita ce, la yajuzu lizawji an yadfa'a zakatahu ila imra'atihi. Bai halatta ga miji ya ba da zakkarsa wa matarsa ba.
Li'anna nafaqataha wajibatun alayhi, saboda ciyar da ita wajibi ne a kan shi. Ba ɗaya ba cikin malamai suka ce ijima'i ne, malamai duk bakinsu ya haɗu, bai halatta ba namiji ya ba da zakkarsa wa matarsa, amma ya halatta mata ta ba wa mijinta zakkatta. Me bambanci? Ciyar da ke wajibi ne akan mai gidanki, dolensa ne ya ciyar da ke. To ai zai iya yin dabara, dole ne ya cire zakka, dole ne ya ciyar da ke. To sai ya yi dabara, a maimakon ciyar da ke ɗin nan da zai yi, kawai sai ya ɗauko kuɗin zakka ya baki. Kin ga ai yayi wayo, maimakon ya yi abu guda biyu, ya cire kuɗin ciyar da ke, ya cire kuɗin ɗaukan nauyinki. Kin ga wannan wajibi ne, gidansa daban. To sannan kuma kuɗinsa da yake juyawa sun kai zakka, shi ma dole ne ya cire wa wannan kuɗi nasa hakkin zakka. To idan aka ce ya halatta ya baki zakka, to zai iya dabara sai ya wadatu da baki zakka a matsayin wajibin ciyar da ke. To wannan shine malamai suka haramta duk wanda ciyar da shi wajibi ne a kanka, to baka ɗaukan zakka ka bashi. Shi yasa aka ce uba ba zai ba wa ɗansa da yake ciyar da shi abinci a gida zakka ba. Me yasa? Saboda ai wajibi ne ya ciyar da shi, wajibi ne ya ɗauki nauyinsa. Don haka ki sani mijinki bai halatta ya ɗebi kuɗin zakka ya baki ba. Ki sani bai halatta mijinki yana raba zakka ke ma ki je ki sa list ɗin sunanki a ciki ba, saboda shi yake ɗaukar nauyin ainihin wato ya ciyar da ke. To amma akwai wani yanayi da yake sa ya halatta miji ya ba wa matarsa zakka. Yanzu shine zan yi bayani. Akwai wani yanayi, ba koyaushe ba, akwai yanayi. Idan mace ta je ta ciwo bashi akan wata harkar ta ita da ya shafe ta, ba ta harkar abincin gida ba, haka kurin ta je ta yi rikici, ta shiga cikin mata ta taro ta ci ciwo bashi, wanda wannan abin da ta ci bashi a kansa daman ba wajibi ba ne mijinta ya ɗauki nauyinta a kai. Kamar misali mace ta je ta ciwo bashi, ta yi wa 'ya'yan ƙanwata ɗinki, ta ciwo bashi, ta je ta kai kakarta Makka, ta ci bashi, ta je ta gina wa yayanta gida. Kin ga waɗannan abubuwan gaba ɗaya wasu ayyuka ne da suka shafe ta ita a karan kanta. A shari'a ba za a ɗora wa miji nauyin yin waɗannan abubuwan ba. To sai aka samu an ritsa mace har ma an kai ta kotu, za a kai ta kurkuku, ko ana ta ƙwanƙwasa gida, alhaji matarka fa ta ci uban bashi. Me ta yi? A'a, ta je ta taro rikici ne wallahi. Ko ta je ta ciyo bashi akan kasuwancinta ita da ya shafe ta, wanda mijin bai ma san watakila tana yi ba. A irin wannan yanayi ya halatta miji ya ɗauki kuɗin zakka ya ba wa wannan mata don ta biya wancan bashin da ta ci. Kun ga ai ba abincin gida za ta siya ba, kun ga ai ba rigar sakawa za ta siya ba, ba takalmi za ta siya ba, ba kayan yara za ta yi ba. A'a, wani abu ne da ta taro rikici za ta sauke wa kanta nauyi.
Ko kuma mutum ya je ya auro wata mace, ashe mai cin bashi ce, mustadina ce, mace mai cin bashi kenan, ita ce mustadina. Sai da ya auro ta, bayan ya auro ta ya gane ashe akwai uban bashi a kanta, ta rufe masa, ta masa rufa-rufa. Yaga kullum yana gida da matarsa ana kwankwasa masa ƙofa. To a irin wannan yanayi kun ga ai kun ga bashin da ta ciwo ita matar ba ma a gidan mijinta ta ci ba ko? Bashin da ta ci ai akan harkar da ta shafe ta ne ita karan kanta ko? To a irin wannan yanayi ya halatta namiji ya ɗauki kuɗin zakka ya ba wa wannan mata ta je ta biya bashin da ake binta. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa, haka Imamu Shafi'i ya ba da fatawa. Kenan idan an tambaye ki ya halatta namiji ya ba wa matarsa zakka, sai ki ce amsar bai halatta ba, sai dai a wani yanayi guda ɗaya, lokacin da ta je ta ci bashin da ya shafe ta ita kanta, ta je ta taro rikici, ko kuma ta je da niyyar taimakon wani, da niyyar taimakon wani ta je ta ci bashi, to nan mijin zai iya taimaka mata ya agaza mata. To wannan hukuncin abin da yake nuna mana, wanda Imam Shafi ya ce wa in kanat imra'atan aw ibnun lahu balaga faddana thumma zamina wahtaja aw abun lahu da'in a'tahum min sahmi al-gharimina wa kadhalika min sahmi ibn as-sabili wa yutihim bima ada al-faqr wal maskanati li'annahu la yalzamuhu qada'u ad-dayn anhu. Anan Imam Shafi'i ya ƙara mana wani haske, ya ce idan mutum yana da mace ta ci bashi, zai iya cire zakka ya bata ta biya bashin. Kenan wannan yana nuna masu zakka za su iya duba wanda yake akwai uban bashi a cikinsa, ko da wanda ba a bashi zakkan ne, sai a biya masa da sunan zakka. To ya ƙaro mana wani hukunci, ɗa ma idan ɗa ya je faddana yayyo bashi, ɗanka in ya ci bashi, to shi ma za ka iya ciran zakka ka bashi. Ɗanki in ya ci bashi, za ki iya matsanta wa ubansa idan ya zo biyan zakka ya sa ɗanki a ciki saboda bashi ya ciyo da ya shafe shi. Amma asali uba baya ba wa ɗansa zakka, sai dai in ɗan ya ciyo bashi ne. Haka mutum ba zai ba wa ubansa mahaifinsa ba da shi yake ɗaukan nauyinsa. Idan babanka ko mahaifiyarka kai kake ɗaukan nauyinsu, kake ci da su da suturarsu da gidan zamansu da komansu, to baka ba su zakka. To amma yayin da uba ya je ciwo bashi, ya halatta ɗa ya biya masa da kuɗin zakka. Wannan babu laifi a ba su a cikin walgharimina, sun shiga cikin walgharimina. Wabnin sabili, ko ɗa ya zama matafiyi, tafiya ta karye masa, ko uba ya zama matafiyi, guzuri ya tsinke masa, sai a ba su ba akan alfaƙar ko almaskana ba. To wannan shine hukuncin. Sannan akwai wani hukunci da ya kamata mu daɗa ganewa, shi ma ana yawan tambaya. Mun ce ba a ba wa ɗa zakka, eh, amma ɗan da kai kake ci da shi, ɗan da kai kake ci da shi. Kenan daga nan ya kamata mu gane, idan ɗanka ya fita daga gidanka ya je ya yi aure a wani gari ko wata unguwa, a wani gari ko wata unguwa, ya kama kwanon tuwonsa daban, an yaye shi, to wannan lokacin ana iya ba wa wannan ɗa zakka.
Idan 'yarka budurwa ta yi aure, ta bar gidanka ta auri wani fakiri talaka, aka zo raba zakka, ba laifi ka sa 'yarka, ka sa 'ya'yanka matan aure a lissafi, ka ba su zakka, saboda ai a lokacin ba kai kake ci da su ba, nauyinsu ba a kanka yake ba. Yanzu kina 'yata, idan na aurar da ke, ai kin ga ciyar da ke bai zama wajibi a kaina ba, yana kan waye? Yana kan mijinki ne. Ku gane wata ka'ida, an hana ba da zakka ne ga duk wanda kai kake ɗaukan nauyinsa, shine ba za ka ba shi zakka ba. Matsala ta uku, matsala ta nawa? Ta uku, ana iya ba wa uwa zakka? Ke hajiya in kin yi kuɗi za ki iya ba wa mamanki zakka? Za ki iya ba wa kakarki zakka? Wannan tambaya ce. Shi ma za mu ɗora ku akan hukuncin da malamai suka ce. Idan ke kike ci da uwarki abincinta na safe, na rana, na dare, idan kai kake ciyar da mahaifiyarka ko kakarka, duk wanda kai kake ɗaukan nauyin cinsa da shansa ba ka ba shi zakka. Ku riƙe wannan hukuncin, yana da muhimmanci. Duk wanda kai kake ɗaukan nauyin cinsa da shansa ba ka ba shi me zakka. Amma idan kana wani gari, mamanka tana aure a wani gari, tana auren wani mutum fakiri, talaka, miskini, kun ga a nan ai wajibcin ciyar da mahaifiyarka a lokacin yana kan wa? Yana kan mijinta da ya aure ta. To a lokacin ya halatta ɗa ya aika wa uwarsa zakka. Ko kuma ma tana wani garin, wasu ƙannanka ne suke ɗaukan nauyin cinta da shanta, ko kuma tana ‘yar sana'arta, tana buge-bugenta, ita take ciyar da kanta da kanta. To wannan ya halatta a bawa wannan uwa zakka tunda ita take kula da kanta. Da haka ɗanta sai ya cire zakka sai ya aika mata. Haka kaka ma hukuncin ɗaya ne. Mahaifiyar mamanka ko mahaifiyar mamaki, idan ba kai kake ɗaukan nauyinta ba, tana can tsohuwa a unguwarsu, ita take ta fama, taimako kawai kake mata, to ya halatta a sa su a layin wanda za a bawa zakka. Ina yin wannan bayani ne saboda a farkon karatu na kun san na gaya muku, na ce bana dai yana da kyau mata su rinka sana'a ko? To ai dabara nake muku, ina shimfiɗa ne dan na san baɗi insha Allah duk za ku fara fidda zakka. Yawwa, a yi kasuwa fa sosai mata, duk wacce ta samu hanyar neman kuɗi fa ta nema. Muna gaya muku ne wallahi saboda ku kuɓuta daga wulaƙancin namiji. Wata 'yar yarinya ta zo a nan ana tambaya, 'yar ƙaramar yarinya ta ce mace ta kama sana'a don ta huta da takaici. To idan an yi sana'a za a samu kuɗi har a zo a fidda zakka. Yanzu wata mata sana'arta zuwa take ta sayi yadi na hijabi mai kyau, Allah ya sa hannunta da ƙafarta na ɗinki ta iya, sai ta saro yadinta mai arha ta ƙera hijabanta, kurin a status ɗinta take turawa, layi ake mata. Ta yi kuɗi da shi take biyan kuɗin makarantar 'ya'yanta, in 'ya'yanta za su yi aure da shi take taimaka musu. Fi sabilillahi. Wata turawa take yi Jos a siyo mata buhunan dankali, buhunan dankali fa na turawa, da yaddar mijinta, in an sauke almajirin gidanta ya kawo, duk anguwa ta tallata kar a je ko ina a sai dankali, a zo gidanta a siya, ta sai da shi arha kuma ta samu riba. Sati ɗaya yayi yawa ta gama da buhu 5. Ta zama babbar 'yar kasuwa. Mai gidan ma sau da yawa in zai fita sai ce a bashi rancen 3,000. Kin san namiji akwai shegen wayo, In ya ga kina sana'a ya rinka cin bashi kenan. Na taba zuwa wata a cikin iyalaina, zan fita in ce ɗan ban 2,000, sai ta ce lokacin tana sabuwar zuwa, eh lokacin ai ana ribibin malam, sai ce haba haba, ai tsakaninmu da kai ko bashi babu, ai ba bashi tsakaninmu da kai. Na ce to ba ni. Bayan kwana biyu uku ban 2,000, a na ce rubuta fa. A wallahi ba zan rubuta, ai ba bashi tsakaninmu da kai. Na yi ta karɓa, na yi ta karɓa. Da ta shekara ta haifi ɗa ɗaya ya fara rarrafe, sai da ta mun lissafin kuɗin nan gaba ɗaya da na karɓi. Daga ranar in na zo tambaya sai ta ce rubuta rubuta. Na ce kika ce ba bashi tsakaninmu, ta ce a da ne. Duk wanda ya ci kuɗin mata wallahi sai ya biya. Kuma mata akwai rinto. Wallahi in ka karɓi kuɗin mace sai ka biya sau uku baka biya ba. Ka biya na ɗaya, bayan wata biyu wata uku wallahi baka biya ni ba. Ka zo ka ce to gashi na dawo miki da 10,000 ki. Bayan wata uku in ta zo lissafi ta daɗa sa maka ci a cikin lissafi. Cin riba a gurin mata. Sai sa wallahi duk wanda zai karɓi bashin mata sai ya shirya, ya samu biro da takarda ya sa ta rubuta, a sa hannu har da sigineta guda biyu. Wayo ne da ku, shegen son kuɗi a wajen ku ba magana. To shi yasa ku yi sana'a ku samu mutunci, ku kare darajar kanku da kanku. Ya halatta a bawa yar albintul mutazawwija, ya wacce take mai aure, ubanta ya halatta ya bata zakka, uwarta ma ya halatta ta bata zakka. Idan kina da yarki da ta yi aure kuma tana wani gida, kin ga a lokacin ba ke zaki ci da ita ba, ubanta ma ba shi zai ci da ita ba. Ta zama fakiriya, ta zama miskiniya. Innamas sadaqatu lil fuqara'i. Sannan ya halatta kamar yadda na yi magana ɗazu, sadaka wadda ba ta zakka ba, ki ɗan auni ƴar shinkafa kaɗan, ki ɗan ɗebi ɗan dankalin Hausa ko na Turawa kaɗan haka, a ba wasu maƙota da suke cikin talauci. Manzo Allah ce idan anfaqatil mar'atu min kasbi zawjiha min ghairi amrihi, in mace ta ciyar daga cikin dukiyar mijinta ba tare da umarninsa ba, falaha nisfu ajrihi, tana da rabin ladan sadaka. Kin ji, idan kika ɗauka a cikin abincin mai gidanki kika ba da sadaka, yana da lada, ke ma kina da rabin ladansa. Wannan kin ga ana zaman lafiya da rufin asiri kenan. Ina fata ana fahimta. A wata riwaya ya ce idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha ghairi mufsidatin, in mace ta ciyar da abincin gidanta ba da niyyar barna ba, kana laha ajruha bima anfaqat, tana da ladanta saboda ciyar wanda ta yi. Dan abinci ne, dan tuwo da aka kwashe kika kwashe wa almajiri kika bashi, ko mai gida bai sani ba, ɗauki ki bayar, wannan ba laifi. Ina fata ana fahimta. Yanzu dan Allah, idan an ce mace tana da rabin ladan abin da ta bayar, wali zawjiha ajruhu bima kasaba, mai gidan kuma yana da lada saboda shi ya nemo abincin. Walil khazin mislu zalika, mai gadin gida, mai gadin abinci, mai gadin stu, shi ma an tsakura masa lada. Annabi ya ce la yanqusu ba'dhum ajra ba'dhin shay'a, sashen su baya tauye ladan sashi. Yanzu irin wannan dan Allah in an ce mace ta yi wannan, to yanzu ya kamata maza su rinka rikici da matansu akan kawai mace wai ƴaƴanta sun zo gaishe ta ta ba su abinci. Wani kes da aka kawo mini ya bani mamaki. Wai mai gida ne, wai mata ya auro mata ne tana da ƴaƴanta a wani gida. To shikenan sai irin duk bayan sati biyu haka, a wata sau biyu fa, duk bayan sati biyu yaran sai su ɗan yi wanka sai su zo, tunda mijin ya rabu da ita, a mutuwa ma yayi aka ce a wannan labarin. Sai su zo gidan, sai ta ɗan yi musu abinci, ta musu wanka, su ɗan ɗauki kewa da uwarsu. Mai gida kawai ya zo ya ga yara suna cin abinci, to wallahi ba zan yadda ba, Na rantse da Allah, ‘ya'yan wani ƙato su zo suna cinye mu abinci, wallahi ba zan yadda ba. Ki duba ba gidajen mutum, ki duba ba aboran mutum, duba murɗaɗɗen mutum. Ta ce yanzu wane ‘ya'yana ko da ba kai ka haife su ba, in ba su abinci a gidanka shine abun zargi, abun aibu. Ya ce shi bai yadda ba. Shine take tambaya, to yanzu dan Allah malam in hana yaran nan zuwa? Ubansu ya mutu suna zuwa wajena a sati sau biyu, a sati biyu sau ɗaya. Na ce ki ɗan tara kuɗinki, in kin zo ki sai musu taliya da kuɗinki ki dafa musu. Idan sai musu makaroni nan da sati biyu ki tanada, in sun zo ki raba ki ba su, tunda mai gidan ya hana. Ki duba auren zamani, wai mutum wai yana son ka amma baya son ƴaƴanka. Wallahi haka ake yi. Da ya zo zance zai ce ƴaƴanki nawa a auren da kika kashe? Kina cewa akwai ƴaƴa sai ce to amma dai ba za a tafi mun da su ba ko? Ba za a tafi masa da su ba. Yanzu duk macen da ta yi aure ko macen da za ta yi aure, kun sani, kun fi ni sani, wallahi ɓoyewa ma take ta ce tana da yaya. Kin isa ki ɗauki ɗa ɗaya ko ɗa biyu ki kai shi gidan sabon mijinki? Baki isa ba. Haka yaya suke wulaƙanta saboda ubansu ya saki uwa. Shi yasa kullum ina wa mata wa'azi, don Allah ku daina kashe aurenku, ku lura da yanayin da 'ya'yanku za su faɗa bayan auren ya mutu. Wani lokacin sai ku yi zuciya, sai ku yi fushi, ku manta da yanayin da 'ya'yanku za su faɗa ciki. Yanzu in kin kashe aurenki, shi mijin da zaki aura na biyun fa ba zai yadda ki taho mai da ko yaro ɗaya ba. To kuma shi wancan mijin zai je ya auro wata da za ta zo ta azabtar da wannan 'ya'ya naki, dan ba 'ya'yanta ba ne na cikinta. To ki gaya min wani daɗin aure za ki ji idan kika kashe aurenki, mijin da kika aura na biyun ya ƙi ya karɓi 'ya'yanki, sannan kuma ke da kika tafi kika bar wa tsohon miji, shi kuma ya auro miki wacce za ta rinka azabtar miki da 'ya'ya. Me daɗin auren? To abinda mata ba sa ganewa kenan. Eh wallahi ka sake ni, aikin banza aikin wafi, ka sake ni in baka 'ya'yanka ka je ka cinye su, duk abin da za a yi Allah zai kula da su, kaza kaza. Sai kin je kuma Allah zai kula da su dai ka faɗa, ki je ki kasa bacci a can. Ki ga yaranki suna yawo da kwarkwata a kansu, sun faɗa hannun yadikko mara kirki. Yadikko sau nawa take koran, take sa uba ya kori 'ya'ya ma a gida. Wallahi matar babanka, matar babanka ma ta sa a kore ka a gida. Da haka ku ringa kula, kuna menene ake cewa, kuna sara kuna duba bakin gatari. Wani lokacin miji ana haƙuri da shi ko ba daɗi, sai a haƙuri, ai ta maleji, ai ta addu'a, a reni 'ya'yan. Tunda Allah ya jarabe ki mai haihuwa ce ke, kin je kin tara 'ya'ya, to yanzu za ki kula cewa kina zaman 'ya'yan ne ba kina zaman mijin ba. Saboda in dan wulaƙancin mijin ne da tozarcin mijin bai isa ki zauna da shi ba. Amma yanzu kin ɗauke wannan wulaƙanci ne saboda kula da 'ya'yanki. Baya kawo abinci, baya kaza, tabbas ya halatta a kashe aure mijin da baya ciyarwa. To amma yanzu kina gidan ma bai kawo abincin da za a ci ba, to in kika bar gidan ya karɓe 'ya'yan, to shine zai je kawo musu abinci ba kenan? Kuma ya auro wata wadda tana kishi da ke. Dan ku fa yanzu fa ko an sake mace, ko mace an sake ta fa, in an auro wata fa kishi take da wannan wanda aka saki ba. Ai wallahi tallahi na je na ta waya da tsohuwar matarsa. Ha, to bai zai yi ba, yana waya ne da ita akan lamarin yaya. Ku ringa kula in za ku kashe aure, sai dai in baki damu da yayan ba. Akwai wadda kuma in ta kashe auren, in dai yayan ba sa gabanta, Abinci ma a gidan ubanta ba ta iya ci, ba ta iyawa. To wannan ne za ta iya zuwa ta je ta yi aure a wani gida ta bar 'ya'ya 5, 6, 7? Kuma mazan nan ya kamata ku gane, yawa yawan su ba duhalin su haka suke, ba kirki ba ne da su, sai kaɗan daga cikin su. Yawanci kuma in baki sani ba, yawanci zaman haƙuri ake yi. Yawanci mata zaman haƙuri ake yi. In baki yarda da magana ta ba, tambayi abokiyar zamanki ta damanki, za ta ce miki, baban ummi kam ai sai dai haƙuri. Ki tambayi ta hagunki ce, baban Mero kam ai sai dai haƙuri. Ta gabanki ma tambaye ta, eh wannan mutumi ni da na biye shi ai da mun daɗe da rabuwa, haka muke zaman doya da manja da shi. Yawanci mata zaman doya da manja suke yi da mazansu, ba daɗi. Ga kaɗan daga cikin halin maza a yau. Zagi, zagi, akwai masu zagi, duka, kashi yake bayarwa. Ina tausaya miki kika faɗa hannun miji mai duka. Ta ce malam in ya tashi dukan nan har da gwiwa yake haɗawa, sai dai in ji gum a gadon baya. Na ce ki haɗa ki gudu, duk wanda mijinta yake dukanta da ya zo zai fara, ki samu ƙofa ki buɗe put ki gudu, dan zai iya kashe ki. Wani ya ce ta rama, ta ce in na rama kashe ni zai yi. Ta ce ƙashina da nasa ba ɗaya ba ne. Akwai mijin da a gaban 'ya'yansa yake kwalfe matarsa da mari. Gori, duka aikinsu ne, ya baki ya miki gori. Zagin iyaye, ki kira iyayenki ya zaga a gabanki. Ba zai ma miki wani karamci ko kara bayan baki nan ya zage su ba, a gabanki zai zagi babanki, a gabanki ya zagi mahaifiyarki, kuma baki isa kirama ba. Ke kuma yau duk duniya in aka ce kin zagi mahaifiyarsa za a ce a sake ta, a sake ta, a sake ta. Amma ke kuma kullum yana zagin ubanki da uwarki, sai a ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. To ku yi ta haƙuri. Ga neman mata, wasu mazan akwai neman mata. Kin ga wannan wayar ta maza, kin ganta? Kin ga wannan wayar? To Allah ya kiyaye kawai. Ina gaya miki baki da babbar kishiya irin wannan. Hotunan mata, namiji zai zauna ya awa 2 yana kallon hoton mata. Kyalle, warkale, kalle. In kin ga namiji yana zaune a waya da waya, ya hau kan kujera haka, ya makale haka, ya daga kafa ɗaya kan ɗaya, yana dariya yana dubawa, zagayo ta bayansa kamar ban ɗaki zaki je ki ɗan leka, hoton yan mata yake dubawa. Kuma abun bakin ciki da zaki sai ki ga wata ma yan matan da yake dubawa ba ta fi ki kyau ba. Ya zaki? Sai haƙuri. Ki zauna ki ɗan yi masa kuka, dan kuka yana da amfani, ki ɗan zube masa kuka, ki zo ta gefen kafaɗarsa kina kuka kina jiƙa shi da hawaye. In ya ji jiƙar hawayen nan sai shi ma ya fara shishsheka, ya baki haƙuri. Ina gaya miki wannan karki tsorata, haka auren yake yau. Shi yasa kullum muke gaya muku in za ku yi aure ku auri masu tsoron Allah. Mata, in za ku yi aure ku auri miji mai tsoron Allah. In an ce mai tsoron Allah ba wai ana nufin dole sai malami ba. A'a, mai kuɗi mai tsoron Allah, talaka mai tsoron Allah, mai rufin asiri mai tsoron Allah, wane ne ɗan siyasa mai tsoron Allah, ɗan wane ne mai tsoron Allah, ko ma me dai ya zama dai a lura a cikin sha'aninsa akwai tsoron Allah. Wanda yake da tsoron Allah shine bai zai tozarta ki ba, bai zai wulaƙanta ki ba.
Shi yasa na gaya muku, ni dai bana na taho da shirin in gaya muku ku koyi sana'a. Duk abin da zaki na rufa kanki asiri, saboda rayuwar ta canja. Najeriya ta yi tsada yanzu, abubuwa sun yi tsada. To tsada dai ba za ta daina ba. Mu tsaya mu nemi kuɗi kawai. Mu tsaya mu nemi kuɗi, mu tsaya mu yi sana'a. Duk abin da muka ga za mu iya samu, mu juya taro da kwabo, to mu samu mu yi. In mun yi haka Allah zai rufa mana asiri. Abu na gaba, ya halatta mace ta bayar da sadaka ga ainihin wato da dukiyar, ta ɗauki dukiyar mijinta ta yi amfani da shi bai sani ba. Hindu bintu Utuba, akwai wata mata mai suna mai Hindu bint Utuba. Hindu shine Hausawa ko Fulani suke cewa Hindatu. Hadisin Bukhari da Muslim. Ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahiha. Mijina Abu Sufyan mutum ne maruwaci. Malamai suka ce ba laifi idan ka faɗi mutum da sifarsa, halin da yake yi ka faɗa, ba giba ba ne. Wane mutum ne mafaɗaci, wane mutum ne mai sanyi-sanyi bai da karsashi, duk wannan ba giba ba ne. Wane tsakani da Allah mijina marowaci ne, ƙawata wance marowaciya ce, ba cin nama ba ne, halinsa ne tana aikatawa. Ta ce walaisa yutini ma yakfini wa waladi. A wata riwaya ta ce walaisa yutini ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani abin da zai ishe ni ya ishi ‘ya'yana. Ina so ki ji wannan hadisin. Mace ce mai suna Hindu bintu Utuba ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, take gaya masa mijinta baya wadatar da ita. Yanzu akwai laifi dan mun ce mazan wannan zamani ba sa iya wadatar da matansu? An yadda rayuwa ta sa ba a iya wadatar da matan, zaman haƙuri yake. Yasa wata da aka zo za a aurar da ita, ubanta sai ya haɗo ta cikin kayan aurenta, kayan jeranta, sai ya haɗo ta da keken ɗinkinta. Ana sauke kaya, ana sauke keken ɗinki. Aka ce ina wurin keken ɗinki, yaya aka yi? Ce ai ba zai yi ta zauna ba sana'a ba. Wani da zai zo zai kai yarsa budurwa sai ya ce a haɗa ta da injin taliyarta. Wata kuma aka sauke ta a gidan mijinta, sabuwa ce fa, da injin saƙar ta, saƙa na ulu. Wata kuma bayan an aurar da ita, ubanta ya turo mata jarinta naira 100,000 kaza, ya ce ‘yan ɗan kwalai da hijabai da ɗan kunne da kike siya kina ɗan sayarwa, ki ci gaba da sana'ar ki, ki nemi izinin mijin, kar ki yadda ki zauna kina wa miji ba ni ba ni. Duk matar da take yawan miƙa hannu wa miji ba ni ba ni, sai ya rena ki. Sana'a, a yi sana'a don Allah, a yi sana'a. Sun kama wata kujera ne sai ta rinka yin ƙasa-ƙasa saboda ɗumamen da na ci jiya mai yawa ne. Eh, ai haka za ku faɗa, shi yasa gwandan faɗa ai. Eh, kin san duk wanda zai sahur in dai bai ci tuwon ɗumame ba wasa yayi. Ka samu ɗumamen ka mai lafiya ka daka, ka samu kununka na gargajiya ka zuba, ka bi da robar ruwa, to sai ka kwanta kai bacci bayan asubahi, sai dai ka ji ana labarin azumi, kai kan baka sani ba, don ji za ka yi kamar wasu duwatsu ne a nan a ajiye a cikin cikinka. Amma ko yanzu matan zamani ne yan indomi ne da soyayya dankali da doya. Allah ba da sa'a. Baya bani abin da zai ishe ni da ni da 'ya'yana ya Rasulallah. Tace illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lamu, sai abin da na ɗauka a cikin dukiyarsa amma fa bai sani ba ya annabi. Ma'ana Hindu ta ce tana ɗauka a cikin kuɗin mijinta bai sani ba.
Hindu ta ce tana ɗauka a cikin abincin mijinta bai sani ba, amma a yaushe baya bata abin da zai ishe ta. Amfanin wannan hadisin shine mata suna yawan tambaya me hukuncin macen da ta ɗauka a cikin kuɗin mijinta saboda baya bata abin da zai ishe ta. Ana yawan tambaya. Gashi ya ƙi ya baki kuɗin cefane, ga tarin kuɗi a aljihunsa na kasuwa da canji da waye da sauransu, sai kika ɗan lallaba kika zari 700 kika ƙara cefane. Yaya? Halal. Ku faɗa ji. Halal. Ko da yake wani ya ce fa malamin nan fa sata yake koya wa mata wallahi. Wallahi ba sata ba ne, ai dolensa ne ai. Abin da ya zama dole ne yayi bai yi ba. Wani mijin ne bai da tausayi wallahi. Wata dole sai ta lalume aljihunsa a samu zaman lafiya. Ya ƙi ya biya kuɗin makarantar yara. Yanzu akwai laifi dan an ɗauka aljihunsa an biya ko yara kuɗin makaranta? Ba laifi. Yara suna tafiya makaranta da yunwa. Ɗan taliyar da ake dafa musu da safe ya ƙi ya bayar. Ya je can kuma yana tura wa budurwa suna chatting, yana tura mata 30,000, 40,000, 50,000. Ga 'ya'yansa suna tafiya makaranta suna bin yara suna sace musu abinci. Akwai laifi dan ta lallaba ta zari yar 5,000 ta sai musu taliya? Ba ta yi laifi ba, ba sata ba ne ba. Wannan shine abin da Hindu bintu Utuba ta gaya wa Annabi cewa Abu Sufyan, ai kowa ya san Abu Sufyan, ta ce yana da rowa, mijina ne yana da rowa, amma baya bani abin da zai ishe ni ya ishi ‘ya'yana sai abin da na ɗauka. Manzo Allah ce khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf, ki ɗauka a cikin kuɗin mijinki bai sani ba abin da zai ishe ki ishi ‘ya'yanki. Wata rana na zo na ɗan ajiye riga ta a gida, zan mai da ita, na san ina da ‘yan canji na, na duba na gaban gani ba. Ina magana sai aka ce ai wa'azinka ne aiki. Na ce ai banda ku, duk wannan fatawar da ne banda matata a ciki. A'a yo haka mana, yanzu a danne ne a haka a banza. Ta ce dama akwai wa'azin da ba mu a ciki. Na ce a'a ai ku na san halin ku ai. Maza ba sa son wannan hadisin, yawanci ba sa so. Wani ya ce to sai an faɗa, ai ba sai an yi musu bayani ba, a bashi a haka mana. Ku riƙe sunanta, wace ce? Hindu bintu Utuba, matarwa Abu Sufyan. Baya bata abin da zai ishe ta, tace tana ɗan naɗa, tana ɗan ɗauka. Wai shine wata wai kwanan nan mun je wa'azi kafin azumi, wai ta turo mun tambaya, wai mijinta ya bata kuɗin cefane, wai ya saura, ya bata 3,000, an rage irin 700, an rage 500 wani lokaci, wai ta mayar. Na ce ashe baki da hankali. Idan yana baki komai a wadace 100 bisa 100 miyar, in ko baya ba da wani abin, to ɗauke su ki yi aiki da wani da kuɗin akan wani abin da yake baya bayarwa. Me abin da maza ba sa bayarwa? Yanzu mijinki yana baki kuɗi, in yaron ki ya ji mai alewa yana sai da alewa, mai alewar madara, mai sweet campo, yana bip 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 bip, yaro ya zo ya ta miki kuka ya ga abokanai sun siyo sweet campo, mijinki yana ba da wannan kuɗin? Idan yaro ya je islamiyya ya je ya ga ana sai da wani abu yana sha'awa, ya zo ya fashe miki da kuka sai an bashi kuɗin break, mijin yana bayarwa? Baya bayarwa. Idan kin yi baƙuwa ta zo, mahaifiyarsa ta zo gaishe ki, ta zo za ta koma, ina ce dai kiya ɗan nemi ɗan wani abu da yake bata kuɗin mota ko? Ya ba da wannan kuɗin? Bai bayar ba. Idan aka yi baƙi a gida, ga ɗan abincin da ya baki, kika yi baƙi kika siyo musu lemo, kika siyo musu ruwa, kika siyo musu kaza, duk waɗannan kuɗaɗen ya bayar? Bai bayar ba. To duk a cikin nan mace take kashe waɗannan kuɗaɗen. To idan kuma kina sana'a, to kin ga ke ma za ki tallafa, za ki ƙara. Da haka soke kuɗinki, yar 500 ɗinki ta saura 700 soke, in yi magana ki ce duk an kashe su, an yi maka amfani da su. Wani lokacin ki masa lafiyayyar miya da bai ba da kuɗin ba, ki tara kuɗin, ki samu 'ya'yan kaji lafiyayyu masu ƙashi mai laushi, su dahu sosai, an masa tuwonsa da abincinsa, sai ya ga wani kwano a gefe yana ya ƙanshi yana fitowa.
Ya buɗe ya ga abubuwa a haka a giggindaye, ƙafan kaza, ƙirjin kaza duka. Ya ce daga ina? Ta ce ki ce kai dai cika wace ka gama zan maka bayani. In ya gama ci ya ƙoshi, in ya ce daga ina, sai ki ce kuɗinka ne kana bacci na zara na saya maka. Kin ga ya ci kuɗinsa ko bai ci ba? ‘Ya'yansa ne suka ci ko ba su ci ba? Matarsa ce ta ci ko ba ita ba? To akwai wani laifi don an ɗaukan masa kuɗinsa matarsa da ‘ya'yansa sun ci? Ba wani laifi a ciki. Allah ya muku albarka. To manzo Allah dai haka ya bata dama, kuma haka malamai suka yi wannan sharhin hadisin cewa Hindu binti Utuba ta kawo ƙaran mijinta Abu Sufyan, yana mata rowa, kenan zai iya yiwa a samu mijin da yake marwaci ne. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu kariya, ya Allah ya tsare mu da maza marowata. Wata za ta yi aure, ya zo yana tun daga zuwa zance, ta ce malam kun ce dai a daina kwaɗayi. Na ce eh. Ta ce to ni fa gaskiya malam abin yana ɗan damuna. Na ce me faru? Ta ce yau fa wani manemi na, yau fa mun rufe shekara 2 muna neman ta uku. Malam Sule 5 bata taɓa shiga tsakanina da shi ba, bai taɓa kawo wani abu ba. Ta ce malam in gwaji ne ai ya kamata a ce ya gwada ni na shekara daidai kam, amma shekara 2 an shiga na uku. Malam mutumin nan in ya aure ni karfa ya je ya taimaka haka. Na ce gaskiya ni ma ya sa ni shakka, ai shekarun sun yi yawa. Wato kullum ina wannan wa'azi, maza ya kamata ku ji tsoron Allah. An ce kada mata su yi kwaɗayi tabbas, an ce kada mata su sa ido akan abun maza tabbas, amma kuma daidai ne maza su rinka ruwa. Ka zo gurin yarinya budurwa kana neman ta da aure baka kawo mata komai. Ina hadisin da annabi ya ce tahadu tahabu? Ba annabi ya ce ku rinka yin kyauta dan a so ku ba? To wannan hadisin ya cire ku ne ku banda ku, banda namiji saurayi mai neman budurwa, banda mai neman bazawara. Yaya mutane za su zo suna neman 'ya'ya da aure, mutum kurin sai dai ya wanke rigarsa ya kafa gilas ɗinsa da hularsa ya karya ta, ya zo yana ta hira da yarinya baya bata komai. Wannan ai ba daidai ba ne. Ai a musulunci akwai kyautayi, ai akwai ihsani, akwai mutunci. To shi yasa wani ɗin zaki ga mutumin kirki ne, iya mutumin kirki, amma sai ki ji yarinyar tana cewa ni fa bana son sa. Kin san me? Mu'ittata muhokkata, hannunsa a makale ke, kuturu ne, dunkulallen hannu ne da shi. Me yasa ta ƙi shi? Ba za ta iya bayani ba, saboda baya mata abin da zai ɗau hankalinta. Yarinyar wannan zamani, budurwar wannan zamani, dole sai kana mata yayyafi, ka ɗan yayyafe ta, a ɗan mata walayi, ta ga wata leda a cike ta buɗe ta ga hijabai kala 7. Ƙwarai kuwa, haba ranar gaisuwa ai sai ta raka ka bakin mota ai. Wata ran kuma kawai ka shigo ta ga wata leda kanshi yana bugawa da maiko a bayanta, tana buɗewa ta ga kaji guda 8 gasassu. To ya kika gani wannan za a ƙi shi? Wata ran kuma ki ga wata leda gaba ɗayanta madara yogurt ne da juice juice a ciki, za a ƙi shi? Wata ran kuma ya zo da leda gaba ɗaya kayan kwalliya ne da hoda da turare na mata, tun fa kafin ya aure ki, za ki ƙi shi? A'a. Wata ran kuma ki ga ya zare wata rafa mai ɗan abana haka, rafa ya karkada ta haka ya miƙa ce ga wannan. To har da wahala kuma, to na gode, karɓi ki za aljihunki, kar ki yadda ba ki karɓa ba. Wai wata wai an bata wai, a ni wallahi ba na son kuɗin ka. Ayya, in dai mazan wannan zamani ne, karɓi kuɗinki tunda ya baki, ki karɓa, ki gode, ki ce Allah ya maka albarka, Allah ya ƙaro gobe ma ka ƙaro mini. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wallahi ba kwaɗayi na koya muku ba, amma ina yi wa maza ne faɗa su daina rowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.